من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau muna 16 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1439. Kamar yadda muka saba haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka na Annur, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci a cikin tafsirin Qur'ani da muke. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu makaranta Qur'ani daidai. Allah ta'ala ya ƙara taimakon mu wajen fassara Qur'ani daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara taimaka mana wajen aiki da abin da Qur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayin da Qur'ani zai cece su gobe kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama zuwa ga iyayenmu da malamanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata namu ƙarshen. A jiya da ikon Allah mun tsaya a daidai kan aya ta 150, yau za mu tashi kan aya ta 151 insha Allah ta'ala. Gabanin fara karatu akwai 'yan tambayoyi kaɗan. Ina fara da wata takarda da aka miƙo mini yanzu, ya mai taken wai yadda ake warware sihiri da izinin Allah, sai aka rubuta daga Dr. Isa Ali Pantami. So mai tambaya ya ce, "Assalamu alaikum." Malam, na ga wannan takardar akan karya sihiri, an ce daga wajenka ne. To malam, menene ingancinsa? Da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Bai sha ruwa tukun na gaske. Tukunna idan mai tafsiri ya sha ruwa zuka aiki ya jika. So tukunna muna nan ba mu sha ba. Maybe mai jin mu a kawai watsa labarai shi ya sha, to a sha lafiya. Amma mu insha Allah ta'ala muna da a ina ga za mu kara da kusan awa 1 da rabi ko awa 1 da minti 40 da kaɗan nan gaba gabanin a sha insha Allah. Allah ya sa mu sha lafiya. Ya ce Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, amin. A ga takardar a nan cewa ni na rubuta. A takardar na da alaƙa da ni, amma ba ni na rubuta ta ba. Na yi bayani akan yadda ake warware sihiri a tafsirin da muka yi a wannan masallaci na bara ko bariya. Na? Bara ko bariya? Na yi bayani bara, na yi bariya, amma ina ga tafsirin ayar bara aka yi ta. Ita tafsirin ayar da na yi bayani mai tsawo shi ne cikin Suratul Baqara aya ta 102. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Sai aka samu wasu yan uwa suka yi ƙoƙarin rubuta bayanan da ne a nan da kuma ayoyin da ake ibtalu sihir da su, ake bata sihiri. To inda dai kawai sun yi aiki na nagarta, Allah ya saka musu da alkhairi. Inda suka yi kuskure da sai su indicating cewa daga kasa suka rubuta, amma yadda suka sake takarda sai zama kamar ni na rubuta ta, alhali ba ni ba ne.
Tare da cewa ban samu karanta duka ba, amma a yanzu nan na kalle ta shafi bayan shafi cikin gaggawa, ban ga wani abin da suka yi na kuskure wanda ni ban faɗe shi ba. Za ka kenan duk abin da suka rubuta a ciki kusan ya fita a baki na, bisa ga abin da ya bayyana gare ni a cikin takaitaccen lokacin da duba takarda da don yanzu yanzu ta zo gabana. So kula ga wannan, ban samu na bi ta duka ba, tana da yawa, wajen shafi shafi 4 ne. Kaga ba zai a zaune a nan na karanta kuna jira da za mu fara tafsiri ba. So ala ayyi halin, aikin alkhairi suka yi, Allah ya biya su da gidan aljanna. Mulahaza da kuma ka'ida amana ilmiya shine idan kai transcribing wani abu daga kaset ko wani abu, sai ka nuna cewa daga bakin wani ne, amma ga inda na ɗauko. Sun yi ƙoƙari da suka yi, don wani ne ma yayi sai sa sunansa akan shi yayi. To kaga wannan sun yi dattaku na nuna cewa ba su suka yi ba. Wannan ya cikin amana na ilimi da za a yaba wa duk wanda yayi. Dan gyaran kawai shi da zai ce daga darasi na kaza muka rubuta, ko da a ƙarshen takarda da ya zama dai mutum ya gane ba wani ya rubuta da alƙalaminsa ba, mu muka rubuta. Bisa ga abin da ya bayyana gare ni, sun yi adalci wajen rubuta ayoyin da muka kawo da hadisan da muka yi bayani, kuma ido na bai ga wani abin da ya saba wa shari'a cikin abin da suka yi ba. Sun yi rubutun akai yadda ake warware sihiri da ayoyin da ake karanta na ibtalus sihir da kuma nau'ukan sihiri wanda ne bayanin su a nan wurin, da kuma rigakafi ya fi magani. Sai daga ƙarshe suka yi faɗakarwa mai muhimmanci da cewa ba a warware sihiri da sihiri. Duka waɗannan bayanan na yi su a darasi na bara'a a Bakara aya ta 102. A bariya mun samu ɗan gaba ne magana a taƙaice, amma wanda na yi ta bara ne, tun da dama mun tsaya aya ta 110 ne, bana muka tashi a 110 ne. To kaga kula da wannan ya fada cikin darasin da muka yi bara ne. Allah ya saka musu alkhairi. Wanda ya samu takardar yana iya aiki da ita insha Allah ta'ala, ban ga abu na laifi a ciki ba, wallahu ta'ala alam. Kuma wannan yana da kyau saboda yanzu ana buɗe abubuwa da yawa. Mulahaza da wannan, yanzu ya zama ruwan dare, akwai Facebook pages da dama da aka buɗe da suna na ban san da su ba. Wasu mun yi ƙoƙari an rufe, wasu ana ta watsa da da'awar tawa ce, wata kuma ma ana watsa barna, duka akwai. Mu daga dai farkon Facebook zuwa yanzu a buɗe account da suna na mu yi ƙoƙari a rufe ya fi guda 30, wanda kuma suke nan har a yanzu ina ga akwai sama da guda 10. To haka suke kaca-kaca suna nan. Wasu ma in na shiga na duba sai rasa yadda zan yi, babu time da za ka yi ta ƙoƙarin blocking. Kuma a cikinsu ba zan ɓoye ba, ba wai duka ne suka yi da mummunan manufa ba, akwai wanda kyakkyawar manufa ne, amma ai hatsari ne ka buɗe da sunan mutum bai sani ba, bai dace ba, don wani zai bi abin kuma ya ɗauka duk abin da aka faɗa shi ya faɗa. Wasu ba za su yi rubutu a Facebook da sunan mu ba mu sani ba. Yanzu akwai rubutu da ta a Facebook wai sunansa Gara Basa, kar ka bar wannan gara basa. Wani abu ne soki burutsu, kwata-kwata bai da alaka da addini, kuma kamar tatsuniya, amma wanda ya sai saka wai by Dr. Isa Ali Pantami. Kuma a cikin al'umma sharri ya fi saukin watsuwa, alheri iya da wahala. Babu disclaimer da ba a yi ba, mu muka yi ba, mu muka yi ba, amma duk bayan wata ɗaya biyu sai kaga ya ƙara dawowa, kuma sai ga ana ta sharing. Wani ma yana cikin aminan ka sai ga yayi sharing ga wani muhimmin sako, kuma ya san ba a shafin ka aka yi ba. Saboda al'umma daman sharri yana da saukin watsuwa. In kana son wahalar watsa abu, to ya zama alkhairi. Alkhairu ya khussu wa sharru ya ummu. Shi alkhairi yakan keɓanta ga mutane kaɗan, amma sharri kuma yanzu aka ga ko ina ya shiga. To irin waɗannan duk mai yi, ba wai sai gare ni ba, ga kowane mutum, ka je ka buɗe wani shafi a Facebook ko Twitter ko kuma Instagram ko kuma wani abu da yake na YouTube dan wani mutum bai sani ba kuma bai ba da izini ba, baka kuma yi da cewa ko wasu ɗalibansa ba, kace kai tsaye shi ne. Bil hakika wannan akwai nau'in cin amana a ciki. Don haka ina nasiha ga waɗanda suke wannan su ji tsoron Allah su daina. Ana yi wa masu wa'azi da yawa da ba su sani ba, kuma ana watsa barna da dama. Duk wanda ya wannan ya watsa barna mai da'awa bai sani bai sani, gobe kiyama za su tsaya gaba ga Allah su yi hisabi. Allah ta'ala zai musu hisabi akan wannan. Shi yasa idan za mu yi abu mu nemi izinin mutum, in ko ba haka ba to mu yi da wani sunan da ba wai na mutum ba, mu ce shafi ne na kaza ko shafi ne na kaza, amma sunan mutum to iya da kyau ya sani, ko ma a ce ɗalibansa ne yana da kyau ya sani, saboda akwai wanda za su yi da'awar ɗalibanka ne kai baka taɓa ganin su ba. Babu laifi wanda ya taɓa jin wa'azinka aka sai ce ni ɗalibin wane ne, amma kuma akwai hatsari ya nuna ɗalibi ne na kusa da kusa, har ma yi wani abin da kai baka sani ba ɗauka ɗalibanka ne suka yi. Duk irin waɗannan ana samu. Saboda idan dai ya zama kana wa'azi kuma watakila abin da kake faɗa wata ran Allah yana sa a dace har yayi tasiri, to irin waɗannan za ka yi ta fama da su. Wani zai je wani zai ce ma ɗan uwanka ne baka san shi ba.
Na yi ta samun wannan ɗalibai, wani ya je magana a kiran a waya in ce wallahi ni ban san shi ba, ban wayan ya gagara bayani. Wani ya ce ma abokin karatun ka ne, kun yi sakandare ko jami'a tare, baka san shi ba. Waɗannan suna nan a kusan duk sati za ka samu uku zuwa huɗu zuwa biyar wanda baka sani ba. Wani sai je aiki da sunan ka ya ce ga alaƙar ka da shi, kuma kai baka san shi ba. Ko sati bai wuce ba wani ya je ya ce mun yi karatu tare, aka kashi da masallacin sai ya fara jujjuya ido, wani ban san shi ba. Ni kuma wanda ne karatu da su tun daga primary 1, ba wai wayo na ba, alhamdulillahi rabbil alamin, ina tuna su cikin sauƙi. Wani ma bayan shekara 30, 40 ko 39 za mu ga wani kasuwan sai ta mamaki, zuwa ga manta ni ba. So ba zai yi karatu da mutum aji ne kuma na manta ba. So za ka irin waɗannan abubuwan ba wani kaɗai ba, ana yin mutane da yawa. Kuma gaskiya mu ji tsoron Allah akan irin wannan, ba da laifi, ba da kyau a riƙa yi. Kuma cewa ni ɗalibin wane ne, ina amfanuwa da wa'azin wane, sai ce eh, ni ɗalibin sa amma daga nesa, ina jin sa a rediyo ko a talabijin ko kuma ina kaza da kaza. A ni ɗalibin sa ne, duk darasin da yake ina wurin, amma dai Allah bai kaddara muna da sanayya na kusa da kusa ba. Kaga duk wannan adalcin magana ne. Ni ɗalibin wane ne, in ya gani ma zai kira sunana. So kaga duka wannan babu laifi ka nuna label din wannan, saboda wannan cewa wani kamar kana bawa kanka wani ya baka tazkiya ne. Saboda ai akwai tazkiya, akwai ijaza ta malinta. Duk wanda ya koyi aya ɗaya a bakin ka ko ya ji tafsirin aya ko ina ya ce ɗalibin ka ne yayi. Kamar yadda Sheikh Usman kuma cikin Majmu'ul Fatawa, duk wanda ya koyi harafi ɗaya a wurin ka ko kalma ɗaya malamin ka kai koya maka malamin ka ne. Kalma ɗaya ya zama malamin ka. Amma a babin adalci sai ka nuna ina ne iyakan sanayya din. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, to Allah ta'ala ya taimake mu ya sa mu wange lafiya. Na'am. Sai mu duba tambayoyi abin da ya sauka ko? Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya taimaki malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce ina da tambaya, shin fili yana da zakka? Idan kuma yana da zakka to sai ya kai misalin yaya za a cire zakkar? Na gode, Allah ya kara wa malam imani. Eh, babu kokonto fili ana iya cire masa zakka. In muka duba cikin Almuntaka na Sheikh Abdullahi ibn Fawzan, Sheikh Salih ibn Abdullah ibn Fawzan al-Fawzan, a juz'i na 2 shafi na 309 ya ce akwai filin da ake cire masa zakka, akwai filin da ba a cire masa zakka. Fili, ya ce filaye ko kuma property na iya kasuwa gida uku. Na farko ya ce lissukuna, mutum ya sayi fili ne yana so ya gina a nan Abuja, ko yana so ya je garinsu a Kano ne, ko a Zaria ne, ko a Gombe ne, ko a Bauchi, ko a Maiduguri ne, ko a Sokoto ne, ko a ina ne ya gina. Dukkan filin da aka saye shi don a gina, a ka'idar shari'a ba a cire masa zakka. Ko da ko ya kai shekara 10 ko 20 baka samu ikon ginawa ba, babu zakka a kansa. Sai na biyu shine wanda aka saye shi tijara don kasuwanci, shine sana'ar mutum ne, property, zai sayi gidaje da filaye ya sayar. Dukkan dukiyar da aka ware ta ta sayan gidaje da filaye a sayar, to a ka'ida idan wannan kuɗin ya kai shekara ana cire zakka. Idan fili ne kuma za a kiyasta kuɗinsa kamar nawa ne, sai a cire zakka. Kaga idan yana duk kuɗin zai zo da dan sauƙi, amma in ka mallaka a Maitama ne, to talaka za su more zakka a wurin ka. Yawwa, sai a kula sosai insha Allah ta'ala. To kaga kenan sai a yi value, wanda yake duk wata kila sai da filinsa miliyan 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, wanda yake Maitama ya sani. Ya gane abu ko ba sai na bayani ba ko? Wanda suke Maitama su yi haƙuri ko? Ina musu wasa ne, amma dai za su ba da haƙƙin Allah ne na kasuwanci ne, ba wannan ba janyewa. A ka'ida za a cire zakkan idan ya kai nisabin zakka, wanda duk filin da yake Maitama ko Abuja ya kai nisabi, don nisabin miliyan 1 da ɗan kaɗan ne. To wani fili ne Abuja bai kai wannan ba? Fili yanzu ai ko a Pantami ne ya wuce miliyan 1 da yan kai. So ka'ida wannan ana ba da rubu'ul ushur. Rubu'ul ushur shine nawa? Gida 10, sai a ɗauki guda ɗaya sai a raba shi gida huɗu, sai a ba da kashi ɗaya. To misali kamar ka ce kashi 1 cikin 40 ko 2.5%. In an kiyasta kuɗin sai a hada da kuɗi, sai a yi value, sai a cire kashi 1 cikin 40 ɗin abun. Wannan shine zakka. Na uku kuma wanda aka yi shi a ka'ida kamar za a yi investing ne, wato mutum yana gina wani shopping mall ko yana gina gidan haya. To a nan babu zakka akan gidan da ake haya, babu zakka akan shagunan da suke shopping mall ko wani estate, amma kuɗin da aka biya na haya shi kuma akwai zakka a kansa.
So a nan wanda yake da shaguna na shopping mall, ba a kiyasta kuɗin shaguna a cire zakka, sai dai kuɗin da shi shagunan suka bayar in aka tara, to akwai zakka a kansu. Nan kuma ana duba yaushe aka yi agreement da na yi bayani mai zuwa kan wannan a baya. Sai a duba ran da aka yi agreement. In yau aka yi agreement, sai zama sai bayan shekara sai aka biya kuɗin shagunan, to a nan kana karɓan kuɗin shagon ya kai nisabi za ka cire zakka. Idan kuma ran da aka yi agreement sai ran da aka shiga tukunna sai aka biya kuɗin shekara, wato aka biya gaba ba baya ba, to a nan ka karɓa ba ka cire zakka, sai dai in kuɗin yana ajiya kai shekara. Amma in san da aka yi shekara aka biya, to ana karɓar sa, ana iya cire masa zakka, don a nan ana kula da yaushe aka yi yarjejeniyar shiga ne. So kula ga wannan, sai ka duba filin ka wanne ya fada ciki. Inda ka tambaya ga irin filin da ka sauwake mana, amma rashin tambaya din shi ya wahalar da mu. Wallahu ta'ala a'lam. A na biyu ya ce, assalamu alaikum. Allah ya kara wa malam imani da son musulunci. Malam, ga tambaya ta, na yi noma na rani. Ina ga dai mu haƙura mu ci gaba da karatu ko? In na fara karanta din za a yi nisa. Na yi noma na rani, na sayi water pumps, na ɗauki masu aiki, na sayi taki da sauransu. Sai ya kasance amfanin da na samu bai kai kuɗin da na kashe ba. A taƙaice dai na faɗi. To malam, a wannan hali akwai zakka a kaina? To na farko, a tambayar nan zai wahala da iya fahimtar akwai zakka a kanka ko babu. Don na farko, yadda kai tambayar ka nuna ɓangaren da kake so na baka amsa. Ka ɗauke ni a matsayin lauyanka. Kuma gaskiya ba zan lauyanci ba a nan. Ba zan, don ya yi kun kula ya akwai ɓangaren da ya karkata kuma ya ce ya faɗi. Amma kafin yanzu baka raba cin riba ba, kuma da kace ka faɗi, wa ya baka kuɗin yanzu da kai aikin da shi? Da noma da kiwo, a ka'ida ta musulunci ba a duba wai riba da kuɗi, riba a lahira ake dubawa. Shi yasa annabawan da Allah ya turo duka sana'a su ne farming, manoma ne, makiyaya ne. Kaga a nan dan uwana Bafulatani ya dace, shine a yi noma, a yi me, a yi kiwo. Shi za ka suke mutunta me shanu. Sai dai wani ba kauye, amma ban na ji shi ba Bafulatani ba ne kuma ba Kanuri ba ne. Shi ne wai an tsokane shi aka ce masa, da shanu 100 da aljanna wanne ka zaɓa? Ya yi shiru, ya ce, a radu duk kaina ya kulle. Ya ce, a radu duk na ruɗe. Wai da shi ya ce shi duk an ruɗa shi, ga shanu 100 ga aljanna, an ce sai ya zaɓi ɗaya ba biyu. Ya ce a radu duk kansa ya kulle, an sa shi tsaka mai wahala. Ko kai ma ruɗa ka? In ka samu mutanen ƙauye daman da shanu, to ka san akwai magana. Amma kar ka ce Fulani kadai. Duk mutumin ƙauye yana da wannan, amma dai wasu sun fi wasu son shanu. Ibn Qudama rahmatullahi alaihi a cikin littafin sa na Al-Mughni, shafi juz'i na 2, shafi na 294, yayi bayani mai tsawo akan yadda ake cire zakka na amfanin gona. Na farko akwai nisabi, da sai ka gaya mana me ka samu a ciki. Idan ka samu sai mu sani. Na biyu dai ka riga ka faɗa cewa ka yi ne na aiki wajen shayarwa, kamar kana yin menene, irrigation. Wannan akwai hadisin Muslim na 979 da wanda ke cewa fi ma saqatis sama'u al-ushr wa fi ma suqiya bin nadhi rubu'ul ushr, a nisful ushr. Manzo Allah ya ce duk abin da aka shayar da shi da ruwan sama, ba a sha wahalan bayi ba, to a nan ana ba da kashi 1 cikin goman zakka, goman sa shine zakka. In an samu buhu 10, buhu ɗaya na iya zama zakka. Sai na biyu kuma ya ce wanda aka shayar da wahala kaman bayi ake yi ko irrigation ake yi ko akwai wahalhalu artificial hanyoyi aka yi da shan wahala aka shayar kamar yadda kake bayani a nan, to a nan ana ba da nisful ushur ne, ana ba da kenan kashi 1 cikin 20. Kaga a nan shari'a ta kula da hali irin naka na wahalar da ka sha na sayan injin aiki da kaza da kaza, sai aka ce za ka ba da kashi 1 cikin 20, ba kashi 1 cikin 10 ba. Ba a gaya maka haka ba. Kuma amfanin gona mafiya yawa ana ba da zakka, ga shi nan cikin Suratul An'am aya ta 141, wa atu haqqahu Hasadi. Ana ba da zakkarsa daga an girbe, sai a yi duba me aka samu, abin da aka samu a cikinsa ake ba da zakka. Abubuwan da ake na amfanin gona kala kala ne. Mun duba cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Ibn Uthaymeen rahimahullah, juz'i na 6, shafi na 70, yayi bayani mai tsawo. Yace malamai sun yi ijma'i dukkan al-hubub su ne 'ya'ya, wasimar, waɗannan nau'i biyu akwai zakka a kansu. Shine kaman ƙwayoyi, a ce kaman grains da kuma fruits, ana cire musu zakka, amma sai sun cika sharadi biyu. Sharadin farko ya zama makila, abu ne da ake aunawa. Na biyu ya zama muddakhara, abu ne da ake iya ajiye shi ya zauna a store. Sharadi biyu, za a iya auna shi. Ana auna doya? Babu. Akwai zakka akan doya? Ba za a cire mata zakka ba saboda ba za ta aunu ba. Sannan na biyu kuma ya zama sharadin sa abu ne da ake iya sa shi a buhu ko abun da ya kamata aka ajiye bai lalace ba. To duk abin da ba za a ajiye shi kawai a kai shi store ajiye ba, a cire masa zakka. To za ka sharadin amfanin gona ake cire biyu ne. Na farko yana aunuwa, na biyu kuma yana ajiyuwa. So dukkan amfanin gona da cika waɗannan sharuɗa guda biyu, to da ikon Allah akwai zakka a kansa. Sannan kuma a ƙa'ida a hadisi wanda yake na Imam Bukhari wanda yake cewa laysa fi ma duna khamsata awsuqin sadaqa, duk abin da yake kasa da ausuki 5 babu zakka a kansa. Wannan kuma shine threshold din, wato kankantan nisabi mafi kankanta din kenan. A nan abin da ake nufi, sai abin amfanin gona kai ausuki 5 sai a cire zakka. Ausuki ɗaya shine sa'i 60, wannan sa'i da yake babban sa'i ɗaya kuma shine muddun nabi 4. To kaga kenan ausuki ne shine sa'i 60, muddun nabi kuma sai ka ce 240. To shine ausuki ɗaya. To sai ya kai ausuki 5 ake cire zakka. Idan amfanin gonan da ka samu bai kai ausuki 5 ba, to babu zakka a kai. To yasa za a yi tambaya, a yi ƙoƙarin yin tambaya ta fito fili, ga abin da na samu, ga adadinsa. Kaga da an samu wannan, ba sai mun wahala wajen yin waɗannan bayanai gaba ɗaya ba. So da haka yanzu sai ka, idan amfanin gonanka ya kai ausuki 5, na ɗaya kenan, na biyu kuma abu ne da ake auna shi, na uku abu ne da ake iya ajiye shi ya ajiyu, to za ka ba da kashi 1 cikin 20 ɗinsa. Idan kuma babu wannan, to amsar ka ta dace da abin da kake so ko? In kuma ba waɗannan sharuɗa sun cika, to kuma sai mu ce dole gyaɗa ta yi mai ko? In ta ki ta yi mai. To insha Allah ba za a kai ga haka ba, dan uwana. Sai ka dage ka cire haƙƙin Allah. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyaye haƙƙinsa. Za mu tashi akan aya ta 151 idan Allah ta'ala ya taimake mu. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Kama, na'am, تفضل.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Arama ya tsaya ne, ban zai da shi ba.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Jazakumullahu khairan. Kama arsalna fikum, kamar yadda muka aika a cikin ku, rasulan, manzo, minkum, daga cikin ku kuma yake, yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu, wa yuzakkikum, yana tsarkake ku, wa yuallimukumul kitaba wal hikma, yana koya muku Qur'ani da sunna, wa yuallimukum, yana karantar da ku, ma lam takunu ta'lamuna, abin da ba ku kasance kun san shi ba. Wannan aya tana da alaka ta baya, aya da muka karanta jiya, musamman daga inda Allah ta'ala yake cewa illal ladha fala takhshawhum wakhshawni wa li utimma ni'mati alaykum Wa la'allakum tahtaduna. Allah ta'ala fara irga mana ni'imomin da ya mana mu musulmai. Daga ciki yake ce mana gabanin nan, li alla yakuna lin-nasi alaikum hujjatun illa alladhina zalamu minhum. Wannan yasa ba a kada musulmi da hujja, sai dai bai karatu ba. Saboda mai Allah ya ce bai ba da wata ƙofa da wani makiyin ku ko makiyin addinin ku ke da hujja akan ku ba, sai dai kawai mutum ya ki karɓa. Amma dai wai in an yi karatu, to lalle ku bil haƙiƙa ba a kura musulmi da hujja. In dai abu addini ya ka tambaye shi hujja, to wanda yake musulmi hujja ba a kure shi. Shi yasa sai mu tashi mu yi karatu. Shi yasa ake mana kirari da ummatu ikra, al'ummar ikra, don wahayin farko a Qur'ani shine ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Mu al'umma ce ta karatu, kuma in mu riƙe karatu to ba a bin mu bashi hujja. Na biyu, sai Allah ta'ala ya bayyana wali utimma ni'mati alaikum, kuma da sannu bayan lokaci zuwa lokaci zan cika ni'imata a kanku. Wannan ayar an saukar da ta shekara ta 2 ne bayan hijira. Shi yasa a aya ta 3 a cikin Suratul Ma'ida, bayan shekara 8 kenan shekara 10 ta hijira, sai Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Kaga ne ya ce wali utimma, zan cika muku ni'ima. Bayan shekara 8 da wannan ayar sai ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na gama cika muku addini, na kammala muku, na cika muku ni'imata. Wa raditu lakum al-islam dina, na amince addinin musulunci shine addinin ku. To kaga ana ita ce abu na biyu da Allah ya mana, shine cika ni'imomi da ya mana addini. Na farko hujja, na biyu cika ni'imomi, na uku ya ce wala allakum tahtaduna, shine babu kokonto tabbas kun kama hanyar shari'a ku riƙe wannan ni'ima da Allah ya ci gaba da mana a ci. Sai ce kama arsalna fikum rasulan. Daga cikin wali utimma ni'imati alaikum, zan ci gaba da cika ni'imomi na akan ku ɗaya bayan ɗaya. Ni'imomin Allah ba sa karewa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sai ce daga cikin ni'imomi na shine kama, kamar yadda. Kaga kadin nan adatu tashbih ne a wurin malaman balaga. Kamar yadda arsalna ay ba'athna, muka tayar, fikum, a cikin ku mutane, don an aiko annabi zuwa ga me? Mutane da kuma aljanu, duk mutanen duniya. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Shi kadai ne annabin da aka turo shi zuwa ga duk duniya. Amma sauran annaba ana aiko su zuwa ga wani ɓangaren al'umma ne, amma shi zuwa ga duk duniya Allah ta'ala ya aiko shi. Wannan yasa addinin musulunci zama universal religion. Shi ba addinin Hausawa ne ko Larabawa ko Fulani ko Kanuri ko Ibra ko Inyamurai ko Igala ba, a'a, addinin duk duniya ne. Babu wata kabila ta isa ta yi tunkawan addinin ta ne. Allah ya ce addinin na duk duniya ne. Shi yasa ya ce fikum, ku mutanen duniya, al-insu wal jinnu, don wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduna. To da haka fikum, a cikin ku, rasulan, wani manzo, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Minkum, kuma daga cikin ku yake. An san tarihinsa, wane ne babansa, wane ne mahaifiyarsa, a wane gari aka haife shi, a ina ya tashi tun yana yaro ƙarami har ya kai matashi, ba a fara wahayi ba. Sunansa Al'amin, amintacce. Tun a lokacin jahiliya gabanin aiko shi a garin Makka, in ana son ajiyar dukiyar da ba a so a ci amana, sai a ce a ba Muhammadu ya ajiye, saboda tun yana yaro aka ba shi amana, shi ba ya taɓa amanar da aka ba shi. Kaga minkum, daga cikin ku ne, wato ku kanku mutane, mutum ne irin ku. Shi yasa Allah ta'ala ya kira shi da mutum. Qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. Mutum ne irin ku, shi yasa Allah ya ce minkum. Inda yanzu an turo mana wata halitta ce dabba, za a samu shi? Ba zai yi ba. Amma mutum ne irin ku, bambancin ku da shi yuha ilayya, shi annabi ana masa wahayi, ku ba a muku wahayi. Shi ya bambance mu da shi shine shi annabi ne, manzo ne, kuma yana karɓan wahayi daga wurin Allah. Amma mu mutane ne, amma ba annaba ba, ba manzani ba, kuma ba a mana wahayi. Wannan shine minkum. Wato wannan aya abin da take bayyana mana na daga cikin jerin gwanon ni'imomin Allah subhanahu wataala akan mu shine wali utimma ni'imati alaikum, don na cika ni'imata akan ku. Daga cikin ni'ima da Allah ya mafi girma shine aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na cikin mafi girman ni'ima, ita ce ni'ima ta huɗu a nan. Ni'imar farko, li Allah ya kuna linnasi alaikum hujjatun. Na biyu, wa li utimma ni'imati alaikum, suna da yawa. Na uku, wa la'allakum tahtaduna. Daga cikin irga ni'imomi na biyun da aka yi, sai aka kira na huɗu, kama arsalna fikum rasulan. Ita ce alminna arrabi'a.
An-ni'matur rabi'a kenan, wani falala da Allah ya mana shine aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana son mu fiye da yadda muke son kanmu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Da Allah, ka taba jin soyayya irin wannan? Shine yana son ka fiye da yadda kai kake son kanka. Kuma Allah ta'ala bayyana mana aiko shi nan ni'ima ne a karar a Qur'ani, a cikin Suratu Ali Imran a ma aya ta 164, ya kuma bayyana mana a cikin Suratu Ibrahim aya ta 28 cewa waɗanda suka ƙi ni'imar aiko shi ba su karɓa ba, to su ne ‘yan wuta. Allah ta'ala ya kare mu. Ƙara ma duba Ali Imran aya ta 164: laqad manna Allahu 'alal mu'minina.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Waɗanda suka ƙi ni'imar Allah ta aiko shi cikin Ibrahim aya ta 28, Allah ya ce: alam tara ila alladhina baddalu.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار.
Jahannam. Daga cikin mafi girman ni'ima da Allah ta'ala yi wa duniya shine zaɓen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya turo shi zuwa ga duniya, na cikin mafi girman ni'imar da Allah ya yi. Na farko shine duk annabawan da Allah ya turo babu mai daraja da matsayinsa a wurin Allah subhanahu wataala. Hatta Annabi Ibrahim sai an kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai kira Annabi Ibrahim. Sai sa annabi mu ya ce: ana sayyidu waladi Adam la fakhar. Duk ƴaƴan duk dan adam ni ne shugaban sa, amma bana alfahari. Bi ma'ana gode wa Allah subhanahu wataala yake. Kaga kenan a turo mana annabin da yafi kowane annabi daraja, manzon da yafi kowane daraja, ai bil haqiqa an mana kara, an kyautata mana. Shi yasa Allah ta'ala ya kira ya ce: laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Ai gabanin ya zo a cikin bata ake yi, a bata na mu'amala shi ka hujja. Mutum a gabanin zuwansa a cikin jazirar Larabawa, mutum babansa na iya rasuwa, a raba gado, a ɗauki mahaifiyarsa a bashi a kayan gado, ya je ya riƙa mu'amala da ita matsayin mu'amala da mahaifinsa ke yi da ita. Don Allah, ka taɓa jin wani ɗan wake irin wannan? Uwar mutum ya je zaman da mahaifinsa ya da ita haka yake zama da ita. Ibn al-Qayyim rahimahullah ke ce akwai wanda sun musulunta, wani ya zo matansa 10, musulunci ya ce a rage guda, a riƙe guda huɗu. Kaga a nan musulunci ya yi wa mata kara wanda ba su abokin zama. Da 10 ake yi, akwai wanda ya musulunta da mata 700. Mai 700 aka ce da huɗu, ai an mai da shi baya da yawa. Amma duk mata ba sa duba wannan cewa fa musulunci da ya zo ma ya samu wasu da matan da yawa aka ce a rage, sun fi damuwa da wanda ke da ɗaya ya kai ziyara garin Karaye. To kaga musulunci yadda yake nan sai ya tsarkake. Akwai wanda ya zo da ya rage guda hudun, sai aka ce me alaka, sai ya ce guda hudun da ya zaba duka uwa ɗaya uba ɗaya ne. Wannan fa shine asalin dan waken da musulunci ya zo samu al'umma. Manzon Allah ya zo samu mutane, ya ta tsarkake su, ya nuna musu baka auren mamarka, ya kira mata, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum. Haka aka yi ta kiran mata, wane wane bai halatta ba ma da wai san wannan. Hatta wannan tsarki na mu'amala da kyautatawa addini ya zo yayi. Shi yasa ni'ima ce aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Allah ta'ala cikin Ibrahim ya ce: alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha fa bi'sal qarar. Ibn Abbas ya ce ni'imar canja ni'imar Allah shine Allah ya maka wannan kyauta, ya tada kai cikin al'ummar da aka aiko mata wannan annabin, kuma ka hau kujerar naki, ka kalli wannan annabin, ka kalli addinin da ya zo da shi, ka kalli Qur'ani, ka ce zuki ta mallame. Ya ce babu wani canja ni'imar Allah ne kai wannan. Shine Allah ya ma dukkan gata, kuma kai ka gatan da Allah ya maka. Shi yasa Allah ta'ala ya gaya mana, iya gaya mana ni'imomi, ya ce kama arsalna fikum rasulan minkum, kamar yadda muka aiko a cikin ku manzo daga gare ku, ya tulu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu. A Akan ayoyin da yake karanta mana. Wannan shine karantar da mu Qur'ani yadda ya sauka, an saukar da aya kaza, ga yadda ake karantawa, ga kira'o'i da ya ta yi ɗaya bayan ɗaya, wanda duka sun tabbata daga gare shi ana karanta Qur'ani da shi. Shine yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum, yana tsarkake ku, shine ai wa yutahhirakum min ash-shirki wal bid'a wal ma'asiya, yana tsarkake ku daga dukkan shirka. Ke sa annabi ya tsaya tsaye wanda ka sahabbai ko a magana suka yi kuskuren magana sai ya gyara musu. Wani ya zai ce masha Allah wa shi'ita, idan Allah ya so kai ma ka so. Ya ce a'a, idan Allah ya so ba sai na so ba. Ka duba hatta a lafazin magana in sun yi kuskure sai ya tsaya ce a'a gyara. Ba za ka ce masha Allah wa shi'ita ba, idan Allah ya so shikenan za ka ce masha Allah idan Allah ya so. Don Allah yake hukunci, ni aiki na na kira ka zuwa ga Allah ne. Hatta a lafazin baki idan suka yi kuskure suka yi abin da yake ga akwai hada shi da Allah zai ce dakata sai kun gyara. Haka yi rayuwarsa gaba ɗaya yana karantar da su tauhidi. Suna tafiya jeji suke cewa kharajna ma'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun fita tare da manzon sallallahu alaihi wasallam, famararna ala shajaratin, muka wuce wata bishiya. Muna wucewa suka ce iji Allah na zata anwat kama lakum zatu anwat. Annabi ka sanya mana bishiyar zatu anwat mana irin yadda mushrikai suke da zatu anwat, wato bishiyar da ake zuwa gindinta a nemi albarka. Annabi ya ce Allahu akbar innaha sunan, wannan ai bidiyoyi kuka kawo. Kultum kama qalat banu isra'il li Musa, kun faɗi magana irin wanda banu Isra'il suka gaya Musa, iji Allah na ilahan kama lahum aliha. Annabi ya ce wannan kuskure shine wa yuzakkikum. Duk inda ya ga shirka zai ce a'a bai tabbata ba, kada ta Allah. In ya ga bid'a zai ce a'a ku bari. In ya ga ma'asiya sabon Allah zai ce a'a ku daina. Shine duk nau'in sabon Allah haka ya tsaya tsaye wanda ka ya hada. Shine wa yuzakkikum, yana tsarkake ku, yana tsaftace ku. Sai za a ga musulmi idan ya bi addini, na farko baka ga kazanta tare da shi, na biyu baka iya ga wata mu'amalar kazanta, iyalansa ya kame su, ƴaƴansa ya musu tarbiyya, duk wanda za ka ga da tsarki. Yanzu a ƙasar da akwai garin da za ka iya zuwa idan za a tarbi bako, shine mutum sai turo iyalinsa wurin bakon, sai bakon ya kwana da iyali, shine wai karrama bako. Dale ya kaga abu, ai kaga kwaɗon ya kai iyaka. Shine wai bako sai ka ba, sai ba shi iyali, sai su zauna ɗaki ɗaya su kwana. Kuma da safe sai tambaya ce ya ka gani, ya yi wai na sai ji kwame kai ka ji ɗan wake. Akwai al'adun da idan mutum ya yi tafiya da iyali, idan aboki da aboki suka tafiya da iyalai, sai wannan ya tura iyalinsa wajen wannan, wannan sai tura wajen wannan. Kamar ɗaya ne da fa mota, wane ba wane kiɗin mota, wane ba wane kiɗin mota, haka ake wa iyalai. Don Allah ba ka gane wa yuzakkihim a nan? Ba ka gane da mu ya tsarkake mu? Baƙonka ne zai zo ya shiga gidanka, idan ma zai fita sai ce a ɗan yi wa iyalai magana zan wuce. Wato wucewa ma yana so a bashi hanya don kada ya zo ya gansu a cikin kayan aiki a gida da bai dace ya gansu ba. Shi da kansa za ka ga ya ce a ɗan musu magana ina son fitan wuce. Duk wani menene wa yuzakkihim din kenan. Wa yu'allimuhumul kitaba, yana karantar da mu Qur'ani wal hikima da kuma sunnarsa. Ya ɗauki sunna shine asraru shari'a, sirrorin shari'a wanda ba su wuto fili ba, shi yake mana bayani don mu fahimce su fahimta na hakika. Yana karantar da mu Qur'ani, yana karantar da mu sunna, kamar yadda wanda ya bayyana ayoyi da dama, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata. Wani wuri ya kira aya, ya kira kuma hikima, bai kira alkitab ba. Wa zakurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Duka da yana karantar da mu Qur'ani, yana koya mana sunna. Abinda ba mu gane ba zai mana bayani, kuma yana tsarkake mu. Ya zo da wani addini da babu kauyanci a ciki, babu wani kwado-kwadon mu'amala a ciki, duk wannan babu a cikinsa. Wa yu'allimukum, yana karantar da ku ma lam takunu ta'lamuna, abin da ba ku sani ba. Shine annabin da ya zo shi, ya zo shi a zamanin da yake ummi. Ummi shine wanda bai koyi karatu da rubutu ba, amma ya zo yake karantar da duniya abin da bata sani ba, kuma babu wanda ya sanin a duniya gabanin shi ya zo shi. Wannan abin da yake karantar da mu ya shafi addini, ya shafi kuma rayuwar duniya, duk ya karantar. Ba wai kawai sallah da zakka da azumi ba, hatta rayuwar duniya ta yin halitta ya karantar, hatta kimiyya ya karantar.
Hatta ayoyin da ke cikin Qur'ani na kimiyya yayi bayanin su, amma ba makarantar da ya je koya, ko firamare bai yi ba, balle sakandare, balle je jami'a. Babu wani wanda ya je wajen sayi koya, kuma bai yi mu'amala da malaman Yahudu wa Nasara ma da suka taba jin wani wahayi ba, bare ji wani abu a bakin su. Wannan duka bai sani ba, amma Allah ta'ala ya ce wa yu'allimukum. Haka aka samu malamin da bai je makaranta ba, amma haka Allah ya karantar da shi, ya tarbiyyantar da shi. Mala'ika Jibril ya zo da sako, aka nuna masa, kuma ya zama yake karantar da duniya ga baki ɗayanta. Kai in ba a ba ka taɓa jin wannan? Ka zama malamin duk duniya ko babu inda aka ce ga makarantar da kaje, ga firamare da ga sakandare, ga jami'a. Kawai mala'ika Jibril ne daga wurin Allah yake sauko da wahayi a bashi, sai yi wa duniya bayanin abin da wasu bayanan sai bayan tafiyarsa da shekara 1400 ake ganewa a duniya. Shine wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna, abin da ba ku sani ba haka ya zo yayi ta koya muku. Wannan aya take ƙara bayyana mana cewa a ƙa'ida duk wanda ya zo duniya bai zo da ilimi ba. Abinda kawai ka zo da shi, shi ba ilimi ba ne, shine in ka zo duniya kana kuka, ana jinjiri na sauka za ka je na to wannan shine dan abin da ka iya. Wato an nan baka ilimin kuka ne kawai nan me wannan yake nuna raunin ka ne, saboda ba shi yasa wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna. Fitowar mu babu ilimi, wato dan kukan nan ka iya kawai shike da cikin ka yana iya zubar da bayan gida. Dan abin da kake shine kamar mutum ya je ya sayi wani mita ta wuta, sai a ce ta zo ta da dan unit 40, ko ka sayi sim a ta, sai a ce an sa maka dan 1 minute call da zaka yi. To irin dan wannan aka dan sa maka shine ka iya kuka da bayan gida, amma bayan nan babu abin da ka iya. Kowa sai ya koyi komai. Haka muka zo duniya babu wanda ya iya komai, amma shi annabin ya zo kuma ba makaranta ya je bai iya cewa ba mu iya komai ba. A ran ma duba cikin Suratul Nahari aya ta 78.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allah ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah ne ya fito da ku a cikin iyayen mahaifanku ba ku san komai ba. Kaga sai ce la ta'lamuna shay'an. In dai ilimi ne ba abin da kuka iya. Ai kuka ba ilimi ba ne, bayan gida ba ilimi ba ne, wannan ilhama aka yi, zan ce aka baka dan abu kadan. La ta'lamuna shay'an korewa bin nakira. Waja'ala lakum as-sam'a, sai sanya muku na'urar ji, shine kwamfutar da ke kunnen ka wanda Allah ta'ala ya baka. Wal absara, da idan da kake gani. Ji da gani su ake kira a matsayin na'urorin neman ilimi. Shine duk mai koya ko ka buɗe kunne a faɗa ka ji kamar yadda kowa yanzu yake ji na. Sannan na biyu kuma idan ka ya buɗe Qur'ani yana gani. Kaga ido da me da ji, ji da gani su ne asalin na'urori, su ne tools da aka baka, instruments da aka baka na me, na koyi ilimi. Shi Allah ya ce da ka fito baka san komai ba, sai aka baka kyautar ji da gani. Sai idan ka ya gani, kunnen ka ya ji, da haka ake tara ilimi. Duk abin da ka koya a duniya ɗayan biyu ne, ko ji kai ko gani kai. Wal afidata, sai baka zuciya, zuciya kuma a cikinta ake sa ilimi. Wato a ka'idar musulunci ilimi ba a cikin ƙwaƙwalwa yake ba, a zuciya yake. Shi yasa ya ce wal afida, al hibs, akwatin tara saƙon a zuciya ne. Kawai alaƙa ce tsakanin zuciya da ƙwaƙwalwa na tura saƙonni, kamar da kake ga alaƙa tsakanin ɓangarorin mota. Inji za ka ce ya fi kawai muhimmanci, amma in ba ta yi ba za ta tafi ba. To shi yasa kwakwalwar na da gudumawa, amma inda ake tara ilimin a zuciya ne. Sai Allah ya baka waɗannan. To shi sa annabi kuma sai wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna. A shari'a ya koya mana abin da ba mu iya ba. Daga ciki akwai a Qur'ani. Yanzu aka barka da Qur'anin nan ba bayanin hadisi, ba za ka iya sallah ba. Shi ya zo ya koya mana sujada, me ake fada sujada, ruku'i me ake fada, in an tsaya ya ake karatun Fatiha. Ya koya mana du'a'ul istifta, ya ake karanta Fatiha, ya ake ruku, ya ake dagowa, ya ake tafiya sujada, ya ake dagowa. Kaga wa Allah wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna kenan. Shine a cikin shari'ar shi ya koya mana. Shi ya koya mana a cikin sallan ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. A aikin hajji ya ce khudhu anni manasikakum. Kaga duka wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna. Yana koya muku abun da ba ku iya ba. A cikin addini ma ba mu iya ba a shari'a. Haka a rayuwar duniya ya karantar da mu da dama. Bangaren rayuwa me yake ya halitta bai koya mana ba. A cikin habbatu sauda ya shiga cikin wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Yace dawa'un min kulli da'in.
In ka ɗauki habbatu sauda, a yanzu binciken duniya ya tabbatar da na daga cikin mafi nagartan magani da yake magance matsala ta ƙirji, ta numfashi, da matsalar infection a fata. Daga cikin mafi inganci shine shan habbatu sauda a ciki da kuma shafawa a jikin fatan habbatu sauda. A lokacin da ya yi wannan, ya yi maganar cewa ku riƙe habbatu sauda, duniya ba ta san wannan ba, shi ya zo ya faɗa. Shi ya karantar da mu yaya za mu yi da habbatu sauda. Mu duba hadisi da ya ce la tatruku nara fi buyutikum hina tanamun, kar ku bar wuta idan kuna bacci a kunne. Yanzu bincike tabbatar da cewa in mutum ya bar wuta a kunne, cerebrum nasa a cikin ƙwaƙwalwa, kwakwalwarsa ba ta huta, akwai haske a kansa ko da bacci yake yi. Bai samun hutu a jikinsa ya tashi da nutsuwa sai dai ya kwanta a cikin duhu. Amma kwanciya a haske yana sa ƙwaƙwalwa tana wasu ayyuka a lokacin da shi yake bacci, amma hutun da take shine ta ga duhu. Kaga wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna. Duk wannan ba mu sani ba, shi ya zo ya ta mana bayanin abubuwa da ya shafi yadda ake halitta a cikin halittar dan adam. Gashi na cikin suratul mu'minun: ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة. Dukkan bayanin mitosis and meiosis na cell division shi ya karantar da mu. Gabanin yayi duniya ba ta sanya ake cell division ba, shi ya karantar da mu. Shi ya karantar da mu embryology. Shi ya fara karantar da mu cewa mafi saukin bambance mutane shine aiki da biometric. Shi ya fassara mana wannan aya din, bala qadirina ala an nusawwiya banana. Shi ya fara karantar da mu oceanology, cewa ruwa da ke cikin kogi kala biyu ne amma ba su haɗuwa, marajal baharain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Shi ya fara karantar da mu water cycle, ruwa ya sauko daga sama ya bi cikin ƙasa ya koma cikin tafki ya ƙara evaporating ya koma sama. Shi ya karantar da mu wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna. Islamiyya ko primary one ba, ko ibtida'iyya bai je ba, ko nursery bai je ba, duk ya karantar da mu wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Duk abin da muka sani shi ya koya mana, kuma har a yanzu ci gaban duniya bai zo da wani ilimin da manzon Allah bai karanta da mu a Qur'ani ko sunna ba. Sai dai idan kasala ya sa ba mu binciko ba, duniya ta riga mu bincikowa, amma duniyar ba ta binciko ba. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Na'am, bismillah.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Fadhkuruni, Allah ya ce ku ambace ni, azkurkum, zan ambace ku. Washkuru li, ku gode mini, wala takfurun, kada ku kafirce mu. Fadhkuruni shine ku yi zikiri na. Karanta Qur'ani zikiri ne, tafsirin Qur'ani zikiri ne, yin azkarus saba, azkarul masa, azkarul nawm, addu'o'in safiya, yammaci na dare, yadda suna da karanta zikiri ne. Shine fadhkuruni, ku ambace ni. Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce ambaton Allah shine fadhkuruni bi ta'ati azkurkum bi maghfirati. Idan kuka mun da'a, kuka bi umurni na, kuka ambace ni, kuka yi da'a, ni kuma na muku alƙawarin zan ambace ku wajen gafarta muku. Shi yasa suna ta karantar da mu, zaka ga babu wata gaba ta rayuwa da kake da muhimmiyar abu da addu'a sunna ba ta karantar da kai da zaka yi ba, ko Qur'ani bai karantar da kai ba. Wannan ko wani addini ne da ya koya mana yadda muke shiga ban ɗaki da addu'ar shiga da kafar shiga, addu'ar fita a ban ɗaki da kuma kafar fita. An karantar da mu addu'ar shiga masallaci da fita, an karantar da mu kafar shiga masallaci da fita, an karantar da mu addu'ar shiga kasuwa. Addinin ba bai barka ba, ya karantar da kai hatta ka ga mutumin da baka so ka zama shi, sai kai addu'a: alhamdulillahi alladhi afani mimma butalaka wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Wato ka ga mutum ka ce kai wani Allah ya jarabe shi bana so, an karantar da kai addu'ar da zaka yi. Idan ka ga zakara, an karantar da kai me zaka yi. In zakara yayi kara, an karantar da kai me zaka yi. Gidanka an koya maka me zaka fara in zaka shiga, mai zaka fara in zaka fito. Wallahi duk duniya babu wani abu mai tsari irin musulunci. Gidanka zaka shiga, kana addu'ar, annabi ya ce sai aljanu duka da shanu su ta gidan su gudu. In kuma ka fita zaka je masallaci, an koya maka addu'a. Idan kan dabba zaka hawa, an koya maka addu'a. Kana tafiya ka samu hawa, da kafa ne ko da keke ko da mota ko da mashin ko da jirgi, ana haurawa, za ka yi addu'a Allahu akbar. Idan ana gangara za ka yi subhanallah. A tafiya ma an koya maka. Shi yasa za ka ga addini kana fadhkuruni, in ka karanta addu'o'in bai da wahala. A ran ma duba su siffofin ulul albab, aya ta 191, ka bar ta 90 din ma, ka bar ta 190 ko ta 191, alladhina yadhkuruna Allah.
Ta 91, kamar ta 100.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Na ce arama ya ɗauko ta 191, ya ɗauko 190. Shi sa na ce ulul albab saboda ayar za ta yi tsawo. Ina son kuma iya muhallin shahid. Allah ta'ala ne ya kira mana inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab ta 190. Da ɗaya sai ce ulul albab su ne alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, masu ambaton Allah a tsaye, wa qu'udan da a zaune, wa ala junubihim da a kwance. Wannan addinin fa hatta addu'ar bacci an karantar da kai, addu'ar cin abinci an karantar da kai. In zaka ci abinci me zaka ce, idan ka gama me zaka sha. Abincin ma aka bambance, addu'ar cin tuwo da shinkafa daban, addu'ar shan nono daban. Wato hatta abincin ma daban-daban ne. Da Allah ma musulunci zaka samu wannan. Shi yasa hadisin Imam Ahmad rahimahullah, sahabbai suka ce Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, ma tarakana Rasulullah wala ta'irun yatiru bi janahihi fi sama illa zakarna fihi ilma. Yace suka ce Annabi bai bar duniya ba face in akwai tsuntsu a sama, in dai akwai abin da dace mu sani na rayuwa akan tsuntsun nan, Annabi ya koya mana. Tsuntsun da ke sama Annabi san da ya koya mana yayi rayuwarsa take, me za mu sani a kansa. Daga ciki ya ce ka zama mai tawakkali irin tawakkalin tsuntsu, takhruju khimasan wa taruhu bitanan. Wato tsuntsu da ke sama wanda ba ruwanka da shi, hatta a lallaka Annabi ya faɗi ilimi a kanta. Maciji da ke zuwa gida an yi magana a kai, kyankyaso a gidanka sunna ta yi magana a kai, gara a gida sunna ta yi magana a kai, tsakar da ta ishi kowa Abuja akwai hadisai a kanta. Ba musulunci ba ina ka san wannan. Shi yasa fadhkuruni, ku ambaci Allah, azkurkum, zan ambace ku. Kaga akwai zikirin kana tsaye, akwai na zaune, akwai kana kwance. Duk wannan tsarin addini ne, shine fadhkuruni azkurkum. Kuma hadisin Bukhari a cikin alhadisul qudusi, hadisin qudusi shine maganar Allah kai tsaye ga wa Annabi, ko a ce alhadisul qudusi ko alhadisul ilahi ko alhadisul rabbani, duk sunansa ne. Annabi yake cewa Allah ya ce idza zakartani fi nafsika zakartuka fi nafsi, wa idza zakartani fi mala'in zakartuka fi mala'in khairun minhu. Allah ya ce idan ka ambace ni a ranka, Allah ya ce a gaya maka kai ma Allah zai ambace ka. Yanzu kana astaghfirullah ko subhanallah, a daidai time da kai Allah ya ambace ka kai ma. Da Allah akwai daraja da kai wannan kana abu Allah yana yi maka kai ma. Kai ka ji wani abu da Allah ko gwamnan garin ku ne zana ke kiran sunanka, ai ƙofar gidan ku cika za a riƙa yi, a ce ko ina je sai ya kira ka. Anan ba dan adam makhluki ba, ba dan adam bai kwana da bayan gida a cikinsa ba, Allah ne zai ambace ka. Kuma Allah ya ce in ka ambace ni a cikin taron jama'a, to ni kuma zan ambace ka cikin jama'a, cikin taron da ya fi naka alheri. Yanzu a nan mun taru a annabi muna ambaton Allah, to Allah zai tare ambace mu cikin taron mala'iku. La ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'maruna. Kana ambaton sa a cikin jama'a, to sai a tara mala'iku, sai Allah kuma ya riƙa musu bayani akan kai na ambaton ka. Shine fazkuruni azkurkum. Wallahi mu riƙa yawaita ambaton Allah. Yasa wani dattijo ga manzon Allah akwai ibadu da yawa a musulunci, ina so na yi su amma ba zan iya yi ba saboda ayyukan musulunci suna da yawa. Sai Annabi ya ce masa la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah. A hadisin Bukhari, kar ka yadda harshen ka ya bushe daga ambaton Allah, ya zama kullum kana cikin ambaton Allah. Kai ne astaghfirullah, kai ne subhanallah, kai ne alhamdulillah, kai ta maimaitawa. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Za ka ga zuciyarka ta samu abinci, imani ya shiga, za ka ga yana bunƙasa, yana kai geji. Amma idan baka ambaton Allah subhanahu wataala, sai ga imani ya koma can reserve, sai ka shiga damuwa kai kadai. Amma in kana ambaton Allah, sai ga imanin yana karuwa. Wannan yasa magabatan mu na ƙwarai rahimahumullah, za mu ga akwai su da ambaton Allah. Ina tuna Sheikh Abdullahi Ibrahim bin Abdullah Ad-Duwaish yana siffata Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahmatullahi alaihi, ya ce wallahi al-azim yusabbihu Allah baina kulli luqmatayn inda akli ta'am. Yace ya zauna da Sheikh bin Baz, ya ce wallahi bai taba gaira cin abinci Yayi loma ya ƙara yin loma ba face tsakanin loma da loma yayi wa Allah tasbihi. Hatta tsakanin abincin yana cinye loma ɗaya, gabanin ya ƙara sai ka je ko astaghfirullah ko subhanallah ko alhamdulillah. Wai shine tattalin lokaci, saving lokaci. Yace wallahi tsakanin loma da loma sai ya ambaci Allah. Idan kana bin darasin Sheikh bin Baz rahimahullah, zaka ji ana masa tambaya a darasi, sai ka riƙa jin a microphone yana jin tambayar, gabanin ya amsa yana astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yana kammala amsa zai ce wallahu a'lam, sai ka ji kuma subhanallah, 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 yana jiran ka. Wai ba zai iya jiran ma ana yin tambayar bai ambaci Allah ba, yana jiran tambayar ma yana ambaton Allah. Saboda me? Saboda tattalin lokaci. A bakin su bai gajiya da ambaton Allah, kuma ba su gajiya da tunatar da Allah mutane akan Allah. Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahimahullah, ina tuna akwai lokacin da ya hatsari a Jordan, iya tuka motar sai ya fada rami. Jama'a suka kewaye, suka zo ana ƙoƙarin ciro shi a rami. Sai wani ya zo sai yana cewa "Ya Sattar, ya Sattar", wato iya kiran sunan Allah ne a Sattar a fahimtarsa. Shi yana cikin wannan halin ya ji ciwo mai muni har ma da karaya a jikinsa, amma sai yana cewa wannan "La taqul ya Sattar, bal me ya Sittir" ko? Saboda sunan Allah ta bar shine as-Sittir. A wannan halin sai ya ji an yi kuskure na sunan Allah, sai da ya gyara sunan Allah a wannan halin. Akan wannan halin haka yana kwanci a gadon asibiti yana jinya, ɗalibansa irin su Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini suka zo. Akwai wani hadisi yana rataye a katanga asibitin haka bai inganta ba, sai yake nuna musu wai me isnadin hadisin. Ba zai iya magana ba. Iya tambayan su can ɗin hadisin, silsila ɗin me, su waye suka rawaito hadisin, me matsayinsa. Saboda sabo da ambaton Allah. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala cutar kansa yake yana kwance a gadon asibiti, amma daga asibitin ya ce ba zai zauna ba sai ya karantar da addini. Yana kwance a gadon asibiti yake tafsirin Qur'ani. An fito da shi daga cikin wajen ilaji, yana kwance a gadon asibiti bai iya yin magana, amma daga ya riƙe microphone zai fara inna alhamdulillah, sai microphone ya amsa. Idan aka saba da ambaton Allah, kariya ne na fitintunu da yawa, yana ƙara imani, akwai alkhairi a ciki, shine abincin zuciya. Fadhkuruni, Allah ya ce azkurkum, ya ce washkuruni, ku gode mini. Mu zama masu godiya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, mu yawaita godiya. Ma'anan ashukur shine godiya da abu uku: godiya da zuciya da harshe da gabbai. Shi ashukur da bambanci da alhamdu. Alhamdu shine kawai godiya in kai da baki yayi, amma ashukur godiyan sai ka ƙara aiki na kware. Shi yasa Qur'ani ya ce i'malu ala Dawud shukura, bai ce qulu ala Dawud shukura, sai ce i'malu. Ashe kenan ashukur min al'amal. Zaka shi ashukur dole sai kayi da aiki. Da Allah ya ce washkuruli, ku gode mu akan ni'imomin da na ambata muku, hatta da aiko muku annabi. Ashe kenan iya nufin mu ƙara biyayya gare shi da aiki ne. Shine ya zama mun yawaita sadar da zumunci, mun yawaita sallar dare, mun yawaita azumin nafila, mun yawaita ciyarwa fi sabilillah, mun yawaita ambaton Allah. Don washkuru li ya ce ku zama masu godiya zuwa gare ni. Kuma godiyan nan aiki ne, godiya mu yi da zuciya, mu yi da baki, kuma gaban mu su yi. Allah ta'ala ya ce wala takfuruna, kada ku kafirce wa ni'imata. Wanda suka kafirce su ne Qur'ani ya ce alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Haka Allah ta'ala ya umarce mu a wannan aya da mu ambace shi, da mu gode masa, ya kuma ce kada mu kuskura mu kafirce masa. Don haka a same mu da ambaton Allah. Daga ciki akwai karatun Qur'ani. Mu duba magabatan mu na kware, a duk kwana 2 ko 3 suna iya sauke Qur'ani. Mutum a kullum a rayuwarsa wannan wuridinsa kwana 3 sai ya yi tilawar Qur'ani daga alhamdu zuwa minal jinnati wan nas. Harafi ɗayan ka karanta lada 10 Allah subhanahu wataala yake baka. Mu tarbiyyanta da yayanmu wajen son jin karatun Qur'ani, su ya sau da son yawaita karatun Qur'ani. Wannan abu ne mai muhimmanci. Dukkan iyayen da ba su yi ƙoƙari wajen tarbiyyantar da yaya wajen ambaton Allah da karatun Qur'ani ba, to za a samu matsala a gidan. Ya zama gidajen mu Qur'ani ne yake tashi a cikinsa, ana al-layl wa ana an-nahar. Ya zama dare da rana a saba da jin Qur'ani, yana cikin zikiri, saboda afdalu zikir shine qira'atul Qur'an. Dukkan ambaton Allah babu wanda ya kai karanta Qur'ani ko fassara Qur'ani.
Saboda shine maganar Allah kai tsaye subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da ambatonsa da yawa. Allah ta'ala ya ba mu ikon tsarkake shi wajen ambatonsa. Allah ta'ala ya mana baiwa da gode masa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon mutunta ni'ima da ya mana ta aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na ɗauka za mu yi aya huɗu, amma sai dai mu tsaya aya biyu. A ma za mu tashi akan dan na ci arama da sai ya kai aya huɗu. Na zauna da niyan yin su ne, amma Allah ya kaddara rabin su aka yi, aya biyu aka yi, ba a yi hudun ba. Sai ku yi haƙuri, idan na fara muhimman bayanan sai daga kada muku rowar su, ban san me za ka fara ya amfanar ba. Kuma a haka Allah shine shaida, ban taba zuwa kan wata aya na gama bayani na wuce ba. Kawai idan na yi bayanan muhimman sai na haƙura na wuce, amma ban taba gamawa ba. Allah ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah ta'ala ya cikin iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya gafarta musu. Allah ya kyautata mu ƙarshen ƙasar mu. Muna roƙon Allah subhanahu Allah ta'ala ya kara mana zaman lafiya, ya kara mana albarka, ya kara mana arziki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda suke da amana da shugabanci, Allah ya taimake su wajen yin daidai. Allah ya kare su daga sharrin shaitan. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.